لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wato zuwa ga wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir wanda Usaimin ya yi rahimahullah. Muna shafi na 254, muna kabira ta 43 ne ko 43. Kuma wannan kabira ɗin ita ce namima, wato annamimanci. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Ya ce tambaya: assalamu alaikum malam, mai hukuncin mutumin da yana cikin sallar farilla har ya yi raka'a biyu aka kira shi a waya, ya ɗaga ya ce yana sallah, ya matsayin sallarsa yake? To ba mu sani ba, mantawa ya yana sallah ko da gangan ya faɗa. Inda gangan ne sallar ta ɓaci, amma inda mantuwa ne zai yi ba'adi in mantawa yi. In ganganci ne condemn, sallar ta ɓaci, saboda wanda ya magana da gangan a cikin sallah babu wani uzuri, to ya ɓata sallar shi. Haka kuma idan da mantuwa ya yi magana, to abinda zai yi ya yi ba'adi, shi ne hukuncinsa. Wataƙila kuna son a bashi wani hukunci da ya wuce haka, sai ku yi haƙuri, ba za a wuce hakan ba. Ya ce malam, ina maka barka da ha wannan ba manta kuka ba kuwa ko turowa aka yi? Ya ce ina maka barka da zuwa garinmu. Ni ban san garinsu ba. Ok, tambaya ce wadda muka je wani gari kuma aka ɗebo su aka taho da sunan. Malam, abu biyu suna damuna. Da farko, duk mafarkin da na yi mai kyau ko mummuna sai lamarin ya afku. To na biyu kuma ya ce in na yi addu'a a kan mijina ko ‘ya'yana ko al'amuran musulmai ba na ganin canji, to me ya kamata in yi? Sai ki koma ga Allah, abinda ya kamata ki yi kenan. Mafarki kuma da kike yi, ko me yake afkuwa idan kin yi mafarki mummuna ko kyakkyawa yana afkuwa, to wannan ne ba wani abu ba ne. Shi dama mafarki ko dai zama zancen shaidan ko ya zama zancen mala'ika, haka dai wasu malaman suke kallonsa. Amma idan abu ne wanda ya shafi wata shari'a ko wata ibada, to ba ka da haƙƙin ka ɗauko wannan abun ka yi aiki da shi, saboda mafarki ba wahayi ba ne. Duk abin da ka yi mafarki ka ga ya afku, to idan ya shafi wani hukunci na Allah ko shari'a ko wata ibada, to ba a yin ta.
Saboda shaiɗan ne yake son ya batar da kai, zai ɗora ka akan wata ibada wata Annabi bai zo da ita ba. Kuma da haka idan kai mafarki, watakila ya sa ka kana mafarkin ko wata ibada, shikenan kuma ka ɗauka kai ta yi, tunda duk mafarkin da kai yana aukuwa. To ta wannan hanyar shaiɗan zai halakar da ke, ya ɗora miki wata shari'ar wacce ba a yarda da ita ba. Shi yasa Mamman Bello, ina jin a littafinsa na ko Usman Dan Fodiyo ne, littafinsa na Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya kawo yana cewa duk mafarki ba a aiki da shi saboda ba da tabbas. Don haka mutum ba zai yi mafarki ya ga wata ibada kuma ya zo ya gaya wa mutane a rinka yi. To kai ma kana son ka zama manzo kenan, wanda kuma an rufe annabta, babu wata annabta, an riga an kare ta. Don haka ba a aiki da abin da mafarki, kawai abin da Annabi ya ce, idan kai mafarki mummuna, ka yi tofi guda uku, ka juya ɓangaren da da kake baka kansa a kwance, ka roƙi Allah kada ya cutar da kai. Kawai abin da Annabi ya faɗa kenan, kuma shi zaki. Sannan idan kin yi addu'a ko mijinki ko wani ba kya ganin canji, a to dama dole ne sai kin ga canji dan kin yi addu'a? Wato yanzu kenan dan kin roƙi Allah ma dole sai ya amsa kenan, kuma dole ya kawo miki canji saboda kin roƙe shi. Annabi Musa ya yi shekara 40 bayan addu'arsa bai ga amsarta ba. To kuma ya ke zaki addu'a, watakila ma baki wuce shekara 40 din ba. Idan ma kin wuce dai, watakila baki kai abin nan ba. To kuma kina tsammanin sai kin ga canji. Ba dole, ita addu'a ibada ne, ko ka ga amsa ko baka ga amsa ba, ibada ce, gobe ma ka ƙara yi. Wannan shine kawai. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara albarka a rayuwarka, amin. Malam, tambaya ta ɗaya, ina neman aure, sai mahaifina ya ce ba zan aure ta ba, ko na zama na aure ta mu rabu da shi, ko na zama idan na aure ta mu rabu da shi, ina jin watakila ko in haƙura mu ci gaba da zama da shi, don babana, wato don babanta mahauci ne, wato mai sana'ar fawa. Akwai illa a auren 'yar mahauta? Babu illa. In dai musulma ce kuma tana riƙe da addininta, babu illa. Fawa sana'a ce, kamar yadda makeri ke ƙira, kamar yadda mai gini yake gini, sana'a ce. Saboda haka ba ta da wani illa, sai dai in mai ita ne ya saka mata illa, wannan kuma wani abu ne daban. Amma ita ƙololuwar sana'ar ba ta da illa. Inama mutane ne suke da wasu al'amuransu wanda da can da babu karatu aka saka mahauta a gaba, ana musu fassara mummuna, amma ba su da wata illa. Mutane ne nagartattu masu sana'a yadda kowa yake. Don haka ba wani illa a ciki, illa jahilcin jahilai da camfin masu camfi, ko wannan shine kawai ya zo ya lalata wannan. Amma a addinance, idan mahauci zai tsaya ya aikinsa yadda ya kamata, ya auna namansa, ya komai, ya yi shi yadda shari'a ta ce, sana'a ce daga cikin sana'o'i, kuma Allah zai masa albarka, zai ba shi lada, babu wani abu a ciki. Don haka watakila babanka baya ƙaunar mahauta, ko kuma yana cikin masu camfi, ko yana cikin masu wancan jahilcin. Ka san da dan ƙarya cewa aiki wai idan ka rarake kara ya yi ƙofa, to in ka je inda mahauta suke, wai in ka leƙa ta karan, wai za ka gansu duk karnuka ne. Saboda yanzu karan ne zai iya mai da su da suna mutane. Wannan duk ƙaryar banza ne ake wa mutane, kuma sharri ne kawai, ba wani abu ba. Ƙage ne da ƙazafi wanda aka yi ma waɗannan mutane, an cuce su ba da haƙƙinsu ba.
An gane? Saboda haka sana'a ce yadda kowa yake yin sana'a, su ma haka suke sana'a su. Don haka babban abin da za ka yi ƙoƙari shine ka yi ƙoƙari ka daidaita da mahaifinka. Domin ni ban goyi bayan ka yi aure mahaifinka ba sa so ba, don ba za ka ji daɗinsa ba duk yadda za ka yi, kuma ba a san irin 'ya'yan da za ka haifa ba. Na biyu ya ce ina tare da mahaifina, wani lokaci in na yi kuskure sai ya fara zagina, ya ce mun jaki, dabba, kare, arne. Malam, dan Allah a ja hankalinsa da ma iyaye duk da ma iyaye da suke irin wannan hali. To ba mu sani ba, mahaifin naka yanzu yana nan ne? Wataƙila yana nan. To kuma dai ba baya nan ko yana nan, zagin 'ya'ya ba abu ne wanda yake kawo albarka akan 'ya'yan ba. Da yawa mutane su suke lalata 'ya'yansu kuma su zo su rinka kuka, saboda su suke saka su su yi wasu abubuwa da bakunansu. Kana ce ma ɗanka wato jaki, so kake hali irin na dabbobi. To kaga idan ya girma ya zo ya harbe ka, ai ba za a ce wani abu ba, tunda jaki harbi yake, tunda kai kai ta addu'a ya zama haka. Kuma in ka ci gaba da yi, wallahi wata rana in kai wasa sai ɗan ya zama haka, saboda kai ka maɗa nasa kuma kai kake kiransa da haka. Shi yasa za ka ga wasu 'ya'yan sun zo sun kashe iyayensu, saboda watakila muguwar addu'a da iyayen suke yi akan 'ya'yan ita ne ta kama, yanzu shi ma ta shafe shi. Ku daina, ba kyau. Kuma ina ga idan ka ce arne, to kamar ka kafirta mutum ne fa, ko? To kafirta wani kuma idan shi bai kafirta ba, to kai za ka kafirta. Kaga kenan akwai matsala. Sannan ka riƙa ce ma ɗanka kare, to shi kenan kaga ba zai yi abin kirki ba, domin kare ko tafiya baya yin ta kirki, duk inda ya yi nisa zai sake dawowa. Haka halin kare yake yawa. Kuma kare ka gan shi abu ne mai sabga wanda bai iya sa wani abu a gaba ya cimma burinsa ba, sai inda mugunta take. To fata kake yi. Saboda haka masu 'ya'ya su daina irin waɗannan wato maganganu, ba daidai ba ne. Wani ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da namu baki ɗaya, kuma ya saka maka da mafificinsa wato alkhairi. Malam, menene hukuncin dukawa wani yayin gaisuwa, kamar iyaye ko malamai ko shugabanni da sauransu? To abinda dai shari'a ta tanadar shine hadisin Imamu Turmizi yake cewa rajulun yalqa akhafu rajul, mutum ne ya gamu da ɗan uwansa mutum, ayan haniya lahu, zai sunkuya? Annabi ya ce la, ba zai sunkuya ba. Wato ayan haniya lahu wa ya'khuzuhu wa yusafihuhu, zai sunkuya ya subance shi yayi musafaha da shi? Annabi ya ce la, shi ma ba za a yi ba. Sai ya ce ayyuqabbiluhu wa yusafihuhu, zai iya sumbantansa sannan ya yi musafaha da shi? Sai annabi ya ce na'am. To wannan shine sunnar kenan. Waɗancan biyun duka menene? Ko ba kwa jina ne? Waɗancan biyun duka me? Na'am. A shi hadisin bai ce bid'a ba ne, amma dai annabi ya ce kar ayi. Amma hadisin ƙararra bai ambata ya ce bid'a ba, amma cewa ba za a yi ba. In an yi kuma an yi me? An saba ma annabi. Idan an yi an saba ma annabi. Abin da yake shine kai masa sallama, an gane, ka sumbance shi, shine ka tsotse shi.
Ka yi musafaha da shi. In kuka yi haka, Annabi ya ce ba za ku sake hannayenku ba sai an muku gafara. To kaga kuma wasu wai in an zo gaisa ma, in ka miƙa masa hannu wai ba zai gaisa da kai, sai ya makale haka. Ban san ko a ina aka samu wannan jahilcin ba. Kuma ka miƙa wa mutum hannu, Annabi ya ce a yi musafaha, ba za ku rabu ba sai an yafe maka, sai an yafe masa. Amma sai ka ga wai ba za a yi hakan ɗin ba. Sai ga wani ko ya miƙa maka hannu, kai wai ba za ka ba da hannun ba. Me hakan? Sunansa jahilci. Ko ba ka so, sunansa jahilci. Ka jahilci shari'ar Allah, kuma ka jahilci koyarwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma wasu suke ganin cewa tuqabbiluhu wa tusafihuhu, tusallim, kai sallama, tusafihuhu, kai musafaha da shi, ka sumbance shi haka, wannan ana yi, Annabi ya ce yi. Amma al'anaq shine haɗa wuya da wuya, irin haka yadda ake ai haka, ai haka. Shi wannan malamai sun ce shi ma daidai ne, amma suna cewa in an daɗe ba a haɗu ba, wana kamar yanzu mutum ya yi tafiya ne ya dawo, an daɗe ba a haɗu ba, to sai a irin wannan. Shi ma yinsa sunna ne. Haka sumbantar mamaci wadda ya rasu, yanzu za a kai shi, kafin a sa shi likafani, ka zo ka tsotse shi haka, shi ma sunna ce, amma ba a yi. Ko ana yi? Mu ai ka san mutanenmu sai dai karambani da kankan ba. Duk abin da bai tabbata a shari'a ba, shi ake ta ƙoƙarin sai an yi shi. Abin da ya zo a shari'a kuma, in ka faɗe shi, sai a shiga gari a yi ta surutu, ce yau kuma ya zo da kaza. Ah, to don me ba za mu zo da kaza ba bayan kullum buɗe littafi muke, kuma gaba ake? Ko kana tsammanin sai dai a tsaya a guri ɗaya? Ai ko kai baka son ka tsaya a guri ɗaya, a kasuwar ka ma ka fi son yau a saya, gobe ka kawo sabo. Haka ne ko? Eh, to mu ne a ilimi sai dai mu tsaya a inda ka sani da, ba za a ci gaba ba. Ƙarya kake wallahi. Sai an ci gaban wallahi, ko kana so ko baka so, sai an zo da sababbin abubuwan da baka san su ba. Na ko kana da magana? A ci gaba kawai. To shikenan. Don haka ba a yin wannan. Gara ma abin da ake kira buruk. Buruk shine durkusa gwiwoyi a ƙasa kamar wani kneel down da ake yi. Shi wasu malamai sun ce ana yi wa mai hadisi saboda girman hadisin manzo Allah. Ka durkusa a karanta maka hadisin manzo Allah ko a karanta maka ilimi, wannan ya halatta, saboda ilimin kake durkusawa, ba wanda yake ba da ilimin ba. Wannan ya halatta. Babul buruk lil muhaddis aw al imam. Ana yin buruk shine a kafa gwiwoyi a ƙasa dan karɓan ilimi ga mai yin hadisi. An gane? Yanzu in wannan karatun nake a tsaye, kai dan ka durkusa akan gwiwoyinka ba ka da laifi, saboda hadisi kake yi wannan abun. Ko kana jin bai kai a masa ba? Hadisin bai kai a masa ba? Wannan ilimin da ake baku bai kai a masa haka ba? Ya kai a masa. So wannan malamai suka ce ya halatta a yi shi. Amma gaisuwa, abin da ake so shi ne a yi sallama, a yi musafaha, a yi sumbanta. An gane ko? Za mu ci gaba da darasinmu a cikin wannan babi na annamima. Warawa anna ba'd as-salaf salihin, an ruwaito cewa sashin wasu daga cikin magabata nagartattun bayin Allah, zara akhan lahu, ya ziyarci ɗan uwansa, wa zakara lahu, sai ya ambata a gare shi, an ba'd ikhwanihi shay'an yakrahuhu, wato sai ya ambata masa wani abu wanda baya so.
Faƙala lahu, sai shi ɗan uwan nasa ya ce masa, ya akhi, ya kai ɗan uwana, ataltal ghiba, ya ce ka tsawaita giba. Mana ya ambaci wani da abin da wani baya so. To kuma dama ambaton wani da abin da baya so shi ake kira giba. Ɗaukan maganar wani ka kai ma wani danniyar ɓatunci a tsakani shi ake kira annamimanci. To yanzu ɗaya daga cikin magabata nagartattu, wani ya ziyarci ɗan uwansa, sai ya ambata a sashinmu ‘yan uwansa wani abun da shi wancan mutumin baya son a ambata. Faƙala lahu, sai ce masa, ya akhi, ya ɗan uwana, ataltal ghiba, ya ce ka tsawaita maganar giba akan wa ataitani bi salasi jinayat, ka zo mini da laifuffuka har guda uku. Wato bugirtu ilayya akhi, ka saka ƙiyayyar ɗan uwana yanzu a zuciyata. An gane? Wa shagalta qalbi bi sababihi, kuma ka shagaltar da zuciyata saboda sababin abin da ka zo da kai da shi. Wattahamtu nafsaka al'amina, ya ce kuma ka sa ranka cikin tuhuma wadda da tana da aminci. Kun fahimci maganar? Wani ya ziyarci wani, amma da ya tashi sai ya zo yana ambata, yana faɗan labarin wani da ya ziyarta a wajen ɗan uwansa, kuma abin da yake ambata abin da wancan baya son a bada labarinsa ne. Kuma dama a ƙa'ida shine idan ka ɗauki labari ko ka ambaci wani abun da wani baya so, to ka yi giba. An gane? In ka ambaci wani da abun da baya so a gun wani, shine me? Shine giba. Ka yi giba. Ita kuma a wani ƙaunin an ce ashaddu minaz zina, ko? Ta fi zina, saboda zina Allah zai iya yafewa, amma giba ba zai yafe ba don haƙƙin wani ne. An gane ko? To sai wannan ɗan uwan nasa ya ce ka tsawaita yin giba, tun ɗazu kake ba da labarin mutumin nan akan abin da baya so, ka tsawaita magana a kansa, kuma ka zo mun da laifuffuka har guda uku, ni yanzu ka ɗora ni akan laifi uku. Kuma galibi duk wanda ya zo maka da giba sai ya haɗa ka da waɗannan laifuka guda uku kafin ya tafi. Laifin farko shine ya ce ka saka ƙiyayyar ɗan uwana a zuciyata, tunda ka zo da ka ambaci abin da baya so, yanzu kamar shi ma kana son ya kamata ya ji haushin wancan mutumin, ko? Ka dasa ƙiyayya a zuciyar wannan mutumin, haka ne? Laifi na ɗaya kenan. Laifi na biyu, ka shagaltar da zuciyata inda ambatan Allah nake, yanzu ka hana zuciyata ambatan Allah, kuma ka dawo da in ci gaba da tuna laifin da ka zo da shi, haka ne? Laifi na biyu kenan. Laifi na uku kuma, ka saka raina cikin tuhuma, yanzu ni ma ya kamata in rinka tuhumar wancan mutumin da abin da ka faɗa, haka ne? Duk wanda ya zo maka da giba cikin waɗannan abubuwa guda uku. Kai jama'a, in ba mu a hankali ba fa rayuwar mu akwai asara. Wallahi tallahi malam, a cikin rayuwar mu akwai asara. Shi yasa zama cikin mutane wani lokacin musifa ne. Shi yasa annabi yake yawan shiru baya magana. Shiru baya magana. Yana cewa man samata naja, wanda ya cika shiru ya tsira. Kar ka cika yawan magana a cikin mutane, kar ka yadda ka zama mai yawan magana, za ka sama ma kanka matsala. Yanzu kaga waɗannan aibubbukan guda uku, ba kowa bane in an zo ana ba shi labarin wani akan wani abin da baya so, ba kowa bane yake iya tuna su. Wallahi ba kowa ne zai iya tuna su ba.
Kawai abin da zai tuna shine bari shi ma ya shagaltu da aibanta mutumin, sai a ci gaba ai ta faɗan abubuwan da ba su kenan ba. To wannan shine ya ce ka tsawaita giba, ka zo ni ka sa ni a cikin laifuffuka guda uku, ka saka min ƙiyayyar ɗan uwana, ka shagaltar da zuciyata ta rinka tunani akan wannan abun, ka kuma saka mun in rinka tuhumarsa da wani abu. Wa kana ba'dhum, sashin su ya kasance ya ƙulu yana cewa, man akhbaraka bi shatmin an akhika fa huwa shatimun lak. Wanda yake baka labari bi shatmi an akhika, da zagi akan dan uwanka. Mutum ne zai zo yana baka labarin yana zagin wani abokinka ko yana zagin wani wanda ka sani, kuma kana ta biye masa ana yi. To malai ya ce a gaya maka, fa huwa shatimu laka, kai ma zai zage ka nan gaba. Duk wanda ya kawo zagin wani gunka kuma ka ci gaba kai ma da taya shi akan zagin, to lalle kai ma zai zage ka. Kamar yadda muka faɗa ne yadda Hassanul Basri ya faɗa, duk wanda ya ciro zancen wani ya kawo maka, to zai ɗauki naka kuma ya kai ma wani. Rayuwar haka take tafiya. A yanzu da yake jahilci ya cinye mana zukata, shaidan ya ribace mu, al'amura ba ma kallon su a mizanin girmansu na shari'a a gun Allah, muna kallon su ne akan yadda hankalinmu yake sawwara su. Don haka sai muka zamanto cewa laifin da zai sa ka cikin jahannama ba za ka fito ba har mil 70, amma sai ka yi shi kana dariya, saboda baka san ciwon kanka ba, baka san zafin kanka ba, baka san fitinar da kake jawo ma kanka ba, baka san wannan abin za ka yi nadama sama da shekara 1000 baka fita daga cikin nadamar ba. Allah ya sauke. Wajen rajulun ila Ali ibn Hasan, zuwa ga Ali ibn Hasan, wani mutum ya zo zuwa ga Ali ibn Hasan, faƙala sai ce, inna fulanan, lallai lallai wane, shatamaka, ya zage ka. Wakala anka kaza wa kaza, ya ce kai kaza ne kuma kai kaza ne, ya faɗi kaza da kaza a kanka. Faƙala sai shi Ali ibn Hassan sai ya ce, izhab bina ilaihi, ka tafi da mu zuwa wajensa, yanzu mu je gunsa. Tunda ka ce ya zage mu, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, to mu je gunka da shi yanzu. Fa zahaba ma'ahu, sai suka tafi tare da shi. Wa huwa yara an yantansira li nafsihi, yana ganin kamar za a taimake shi ne ga karan kansa. An gane? Yana ganin kamar za a taimake shi ne akan wancan mutumin. Tunda yanzu ka zo ka ce wa mutum an zage shi, an yi kaza, an yi kaza, sai kuma wadda aka gaya masa sai ya ce to mu tafi mu je. To ai watakila za ka yi tsammani in an je saba ma wancan za a yi ko? Tunda yanzu an ce maka mu je, shi da sai aka kama hanya aka tafi. Falamma wasala ilaihi, lokacin da aka je zuwa gare shi, ƙala sai ce ya akhi, ya ce ya kai ɗan uwana. Aka samu wanda aka ce ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya yi zagi ɗin. Sai wanda aka zaga ya ce ya kai ɗan uwana, in kana ma qulta fi fiyya haqqan, in kana ma qulta fiyya haqqan, idan ka kasance abin da ka faɗa a kaina gaskiya ne, fa ghafara Allahu li, Allah ya gafarta mun abubuwan da ka faɗa ɗin nan. Wa in kana ma qulta fiyya batilan, idan abin da ka faɗa a kaina kuma ƙarya ne, fa ghafara Allahu laka, Allah ya gafarta maka zunubin da ka ɗauka.
Manya kenan. Waɗannan su ne manya. An gane? Ba wai manyan da za a kawo musu gulma yanzu a ce wani ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce to za mu ɗau mataki. Wasu haka suke. Ga an zo an gaya maka, ka ce a to shikenan, haka haka ne ko? To ba bincike ba komai, sai ka afka cikin nadama. Za mu karanta wata hikaya wadda take da ba da mamaki wajen yadda annamimi yake haɗa fitina. Annamimin mutum ya kai in kai sallah ka nemi tsari da shi, wallahi, saboda haɗa guda yake da shi. Wakila fi ƙaulillahi ta'ala, an faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce hammalatal haɗab, wacce take ɗaukan itace ko ƙirare ko makamashi. Ya'ani ana nufin imra'atu Abi Lahab, wato matar Abu Lahab. Annaha, ita, kanat, ta kasance, tanqulul hadisa bin namima, tana ɗaukan zance da annamimanci. Summiyan namima hataban, an ambaci annamimanci da cewa kirare ne ko makamashi da mai tada wutar fitina. Kun gane maganar? Wato annamimanci kansa, in wani ƙaulin ana ambatansa da hataban, wato shi karan kansa makamashi ne mai tada bala'in wuta. Saboda za ka samu annamimi sai ya ɓata gida. Ka samu dangi sun kai mutum 100 a cikin dangi, amma annamimi zai iya ɓata su. Zai ɗau zancen wannan ya kai ma wancan, ya ɗauko na wancan ya kai ma wannan. Kafin a jima ya hargitsa dangi, ko ya hargitsa anguwa, ko ya fura wutar fitina a gari gaba ɗaya saboda annamimancinsa. To shi yasa aka ambace shi da haɗaban, itace makamashin wuta. Li'annaha, domin ita annamimanci, sababul adawa, ita ce sababin saka gaba da ƙiyayya. Kama annal hataba sababun li'ishti'alin nar, kamar yadda itace yake zama sanadiyar makamashin wuta. Itace kirare idan an hada aka fura wuta, sai yanzu zaka ga wuta ta yi fa ta tashi, shu'ul, rassan wuta kawai yana tashi. To haka annamimi yake, yanzu zai hada guri, kafin ka ankara ya raba mata da miji, ya raba ɗan uwa da ɗan uwa, ko ya raba ɗa da ubansa, ko ya raba dangi, ko ya farraka anguwa, ko ya tada hankalin al'umma, ko ya sa rikici a cikin gari. Annamimi yanzu zai yi wannan aikin. Shi yasa annabi ya ce namam la yadkhulul janna, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Kuma wannan yanzu ya zama kamar sana'a ma ga wasu mutane, su ɗauki wannan maganar su kai can, su ɓata wancan, su ɗauka can ma su samu kaza. In ka tambaye shi me yake wa, yana neman tuwo, wai abinci yake nema da annamimanci. Galibi wani lokacin an fi yinsa ga masu mulki, a je a gaya musu ƙarya su ɗauki mataki akan mutane, ba sa bincike. To kaga wannan matsala ce. Ko kuma da wannan sai ya zamanto cewa inda ana yi muku, ana niyyar yi muku wani abu ma sai a fasa saboda annamimanci. An haɗa guri, za a ɗauke ka aiki sai a fasa, za a saka ka cikin wata sana'a sai a fasa, za a yi maka wani aikin alheri sai a fasa saboda annamimi ya ɓata ka a gurin. Wa yuqalu, ana cewa amalun namam, aikin annamimi, abinda annamimi yake aikatawa, adarru min amali shaitan, shine yafi cutarwa sama da aikin shaitan. Kaji annamimi har yafi shaitan ma mummunan aiki, kuma aikin annamimi yafi na shaitan cutarwa. Li'anna amala shaitan, domin shi aikin shaitan, bil waswasa, waswasi yake sawa. Wa amalun namam, shi ko aikin annamimanci, bil muwajaha, fiska da fiska yake zuwa. Amma kaga shaidan sai ya zo ya sa maka wasiwasi, ko ba ganinsa kake ba, yi wasu Yusuf fi sudurin nas, ko Min sharril waswasil khannas. In yana waswasin ma ɓuya yake, baya fitowa fiska da fiska, sai ya ƙoƙarin saka maka a zuciya. Shi kuma annamimi ido da ido, sallama ma zai yi, assalamu alaikum, ka fito sai ku gaisa, lafiya lafiya, ya dai ka ce wallahi na zo da wani labari ne. Eh to yaya za ka tafi da yanzu ko a kai dai kaɗan bani lokaci kaɗan. Eh, shi kenan, sai a samu wani guri sai a share. To kafin waɗannan mintocin su ƙare, sai ya nitsar da kai a jahannama zai tafi. Wallahi billahi, sai ya saka ka zunubin da ba ka tsammani, kuma zunubin da ko ka yi istighfari ba za a yafe ba, saboda haƙƙin wani yanzu kuka shiga, ba za a yafe maka ba sai ka samu wanda kuka yi magana a kan nasa. Annamimi malam, sharrin ya fi na shaidan. Shi yasa duk wanda ya zo maka ya ce a wani ya ce ka ce a kai dakata, kaga ka gaya mun abin da ya kawo ka, amma ba wannan zancen za mu yi ba. In kana son mu yi maganar wani, je ka ɗauko shi. Shikenan. To kaga yanzu ka kare mutuncin wancan mutumin ko? Shi kuma aika masa wa'azi in yana da hankali. Wannan aikin da kai na kare mutuncin wancan mutumin, baka bari an ɓata shi ba, Annabi ya ce shi ku Allah zai kare maka wutar jahannama don wannan aikin. Kaga ya fi ƙarfin sallar kama. So da Allah mutane su ɗauki matakai na shari'a. Shi yasa wancan mutumin ya ce tashi mu je gurinsa. Ali ibn Hassan cewa mu je, tashi mu je, ba ka ce ai kaza ai kaza, to mu je. Da aka je kuma ya ce masa in abin da ka faɗa gaskiya ne, to ina roƙon Allah ya yafe mu, amma in abin da ka faɗa a kaina kuma ƙarya ne, to ina roƙon Allah kai kuma ya ma gafara. To ai ina ga kunya ta ishe ka akan wannan, ya kamata daga yau kar ka sake. To amma sha'aninmu a yau, saboda ba mu san matsayin lahirarmu ba, kuma ba ma ƙoƙarin kare lahirarmu, to kawai abin da muke yi shine sai a biye ma annamimi kuma a ta yi. Shikenan, watakila ma bayan ya saka ka wannan irin zunubi, an gama zancen, an yi komai, kuma ya ce maka bai da kuɗin a caɓa. Kaga zunubin ma yanzu sai ka biya kenan. Yawa in ya ma rena maka hankali a irin yanzu, in ka bashi 200 sai ce 200 fa gaskiya unguwar da nisa, ba zan samu mai ɗauka na ba. Ya jibga maka zunubi kuma ya karɓi kuɗi. Ku hankalta, wala ku hankalta da mutane malam, ku yi hankali da mutane. Shi yasa wani lokacin da ka zauna cikin mutane in ba irin wannan halin ba ana karatu, wala gara ka zauna a gidanka, ka rabu da mutane wallahi malam. Eh, ai ta zagin naka in ya ga dama, kai jari kake karawa. Ce kullum a cikin gida yake baya fita. Yana nan, ka san matar ta mallake shi ba yadda ya iya. Haka za a yi ta faɗa. To a yi ta faɗa ɗin, a je dai matar ne ta mallake ka. Eh, ya fi dai a yi gulmar da kai, ya fi maka. Ai yana nan, ka san in ba aiki zai je ba, yana nan kullum a gindinta yake. A to kai da yake Allah ya yi ka sakare, ka jefar da taka matar, ba sai kai ta yi ba, wani ya ɗauka. Saboda haka ka tsaya ka kula da yadda mutane suke. In zance ne na kasuwanci ya kawo ka, to a yi. In zance ne na wani aiki da za ku yi ya kawo shi, ku yi. In wata shawara ce mai amfani, ku yi. Amma na zagin wani da aibanta shi, kar ka karɓe shi wallahi. Ka ce masa kawai ya haƙuri. Hikaya. To ita hikaya dai ko ta tabbata gaskiya ko kuma ba za ta tabbata gaskiya ba, amma dai hikaya ce. An gane? Kamar yadda idan Allah ya ba da ƙissa to gaskiya ce, ahsanul Qasas ne. Duk inda kaga Allah ya ba da ƙissa to haka take tabbas. Amma duk inda kaji an ce za a ba da tarihi, to zai iya zama gaskiya, zai iya zamantowa ba gaskiya ba. Haka hikaya ita ma. Warawa, an ruwaito, anna rajulan, wani mutum, ra'a gulaman, ya ga wani yaro, yuba'u, ana cinikinsa. Kun san da ana da bayi, kuma sai ka zo kasuwa ka sai baiwa ko ka sai bawa.
Shi yasa musulunci da ya zo ya ta buɗe ƙofofin da za a bi a 'yantar da mutane su zamanto ba bayi ba. In ka yi wata kasassaɓa a ce ka 'yanta baiwa, in kai wani abu a ce ma 'yanta baiwa, saboda ana son kowa ya zamanto ɗa ba bawa ba, don bauta tana da ciwo. Bauta kana ji kana kallo ana cinikinka, yi kana tsaye an ɗaure ka da sarƙa, wanda zai saye ka kuma yana cewa an siya fan 5. Kai yanzu ka zama kamar turmin shadda, ana cinikinka kana ji, kuma a sayar da kai ya ce to binan a kai ka aje. Kai malam, abun fa da ciwo fa malam, ba ka da yanci wallahi. A saye ka ya ce binan kawai, a je gida duk aikin da ya ga dama sai ya saka, duk wahalar aikin. Ka je ka yi noma ka kawo masa kuɗi, kuɗin ba naka ba ne. Ka duba irin wannan malam, ai bauta malam tana da ciwo. Eh, ta Allah kam ai ba a maganata. Anna rajulan ra'a gulaman, wani mutum ya ga wani yaro, yuba'u, ana sayar da shi, wa huwa yunadi alaihi laysa bihi aibun. To sai ana ta cewa, ana kira cewa wannan bawan ba shi da wani aibi, lafiyayye ne, ba shi da wata cuta ta rashin lafiya, kuma bai da wata illa, illa annahu namamun faqat, kawai shi annamimi ne, shi ne laifinsa kawai. To kuma dama a ƙa'idar kayan sayarwa, in za ka sayar sai ka faɗi aibinsa. To shi mai sai da shi ai yayi gaskiya, ko kuna ganin bai yi gaskiya ba? Yawa. To yanzu idan an zo shagon ka ciniki kayanka, in ka san bayi da kyau, ka ce wannan fa ba kyakkyawan ba ne, wannan shi ne kayi gaskiya. An gane? Idan baka faɗi aibin ba, to annabi ya ce za a shafe albarkar cinikinka. Shi yasa ku kake ganin 'yan kasuwa da yawa sun tara kuɗi ba su da albarka. Ga kuɗi mai yawa amma bai da albarka. Kamar yadda na gaya muku ne, za ga mutum ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, amma da gishu, da ɓoye aibin kaya, da rantsuwa akan ƙarya, da abubuwan da ba su dace ba, duk ya yi su a ciki ya samu kuɗi. Shi yasa sai ka ga layinsu ɗaya da shi da leburan da yake dako a wajen cin abincinsu, layinsu ɗaya, ba su da bambanci. Dama wata yarinya ne take kawo shinkafa da wake da ganyen irin salak ɗin nan, shinkafa da wake a bakin shagonsa. Darajarsa guda ɗaya shi ake fara zuba ma idan an zo. Shi da kawai garo-garo yake ci, shi ma ba yi da wani bambanci da kai. Karka ɗauka yana da wani bambanci. Shi ma ba zai mori kuɗin ba, saboda da gishu Allah ba zai masa albarka a cikin kuɗin ba. Kuma ka shiga kasuwa ka gani, duk abin da nake faɗin nan sun san da shi, saboda daga cikin kasuwar na fito ni ma. Karka ɗauka ban kasuwar. Yawa, duk matsalar ɗaya ce. Daga ka fara gaskiya kuma wasanka suke yi wallahi, sai a haɗa baki a kanka. In mutum ya karɓi kayanka sai ya ƙi biya, sai sun karya ka. Da haka sai sun karya ka, saboda kai yanzu kana son a yi gaskiya. To haka za su yi ta yi. Shi yasa abin baya albarka. Saboda haka layinsu ɗaya da masu yin dako a shagonsu, yadda yake cin garo-garo shi kenan. In an gama kuma shi ya sha Coca-Cola, wannan kuma ya sha pure water. Shi ne bambancinsu. To Coca-Cola ai gara wanda ya sha pure water ma kila ya fi ka lafiya. Kai ƙara ma kanka aiki kake. In kana kasuwa yanzu sai ka ta jin haushinmu saboda wannan magana. To in mun zo kar ka sayar mana. Yes, in mun zo kar ka sayar mana wallahi. Fastakhaffa bil aibi washtarahu. Mutumin da ya zo zai sayi wannan bawa din, aka ce masa bai da wani aibi sai annamimanci. Fastakhaffa, kawai sai ya kaskantar da laifin, sai ya ga laifin ai ba komai ba ne. Fastakhaffa bil aibi, sai ya sassaukar da aibin, ya gan shi kamar ba komai ba. Washtarahu, sai ya sayi bawan. Ya sayi annamimi yanzu ko? Famakasa indahu ayyaman, wannan yaro ya zauna a wajen wannan mai gidan nasa da ya saye shi wasu kwanaki. Wasu kwanaki ya zauna a gidan.
Yana tare da shi, yana ta nazarin su yadda zai fito da annamimancinsa ya gama da su ya yi gaba. Summa wata rana sai ya zo ya samu mai gidansa, ai sai ya zo ya samu matar mai gidan. Qala li zawjati sayyidihi, sai ya zo ya samu matar mai gidan, sai ya ce mata, inna sayyidi, ya ce kin ga mai gidan nan nawa, shugabana wanda ya sayo ni aka kawo ni gidan nan, yuridu an yatazawwaja alayki aw yatasarra, wato yana son zai auro wata mata a kanki ya miki kishiya. To ita kuma mace ka san maganar kishiya kan akwai matsala ko? Ya ce to mai gidana bari in gaya miki, yana son zai auro wata a kanki, wallahi ki shirya. Ya yi haɗi ko bai ba? To waƙala sai ce annahu la yuhibbuki, ya ce ai shi baya ma son ki. Fa in aratti an ya'tifa alayki, idan kina son yayi tausayi a kanki, wa yatruku ma azama alaihi, ya bar abin da yayi niyya wajen aikatawa, in kina son ya zama mai tausayi a kanki, ya rangwanta miki ku ci gaba da rayuwa, kuma ya bar abin da yayi niyya, idan kina so to ga dabarar da zaki. Fa idza nama, idan yayi bacci, fa khuzil musa, ki samo aska. Ka gane ko? Wai idan yayi bacci ta nemo aska. Wahliki sha'aratin min tahti lihiyati, ki asko wani gashi daga ƙarƙashin gemunsa. Ala zalika, a bisa haka. Idza nama zawjuha, wato idan mijin da ke bacci, sai ya gaya mata haka. Kun ga yanzu ya ɗora ta akan abin da take ganin za a je da ita wajen mai magani a saka mijin ya zama mai tausayi kuma ya bar maganar yin aure. Kaga yanzu a nan ana son maganar boka ma ya shigo kenan ko maganar bokanci, saboda wasu a nan suke karewa ai. Summa ja'a ila zawjiha, bayan ya gama da ita sai ya zo wajen mijin shi kuma. To dama ai shine annamimancin ko? Summa ja'a ila zawjiha, sai ya zo zuwa ga mijinta. Wa qala, sai ya ce sayyidi, ya shugabana, kaji ko? Ya shugabana, ya ce inna sayyidati, shugabata matarka da take cikin gida, zaujatuka matarka, kad ittakhazat laha sadiqan, ta samu wani aboki a ɓoye, wato akwai mai zuwa gurinta a ɓoye. Ka gane makircin? Ta samu wani aboki a ɓoye, wa muhibban ghairaka, kuma tana son sa son da ba ta yi maka, wa malat ilaihi, ta ma karkata yanzu kawai da shi take harka. Wa turidu an tukhallisa mink, tana son ma ta fita daga harkar ka gaba ɗaya, abin da take so ta fita daga harkar ka gaba ɗaya. Wa qad azamat ala zabhika laila, kuma ta ɗaura niyyar za ta yanka ka da daddare. Ba ya ce mata ta ɗauko aska ba, ta aske gashin gemu, za a je a mata magani. To yanzu ya zo kuma ya samu mijin ya ce masa to ga fa yadda take harka da wani, ta koma gare shi, da shi take hulɗa, kuma ta ma yi niyyar da daddare za ta yanka ka. Wa in lam tusaddiqni, idan baka gaskata ni ba akan labarin da na baka, fatanawim laha laila, kayi kamar kayi bacci da daddare, zaka ga abin da za ta yi. Kayi likimo kamar kayi bacci. Wanzur, ka saurara, kaifa taji'u ilaika, zaka ga yadda za ta zo maka. Ka dan rufe idanunka kamar kana bacci, ka ga yadda za ta zo. Haɗi yayi haɗi ko bai ba? Kaifa taji'u ilaika wa fi yadiha shay'un, zaka ga ta zo wajenka a hannunta akwai wani abu. Turidu an tazbahaka bihi, tana son ta yanka ka da wannan abun. Wa saddaqahu sayyiduhu, Shugabansa sai ya ce ƙwarai da gaske, lalle zan zauna, zan saurara in gani. An gama haɗi ai. Falamma kana lailu, lokacin da dare ya kasance, ja'atil mar'a, sai ga matar ta zo, bil musa, da askarta a hannu, litahlika sha'arat, domin ta aske wasu gasuna, min tahti lihiyati, daga ƙarƙashin gemun mijinta. Warrajulu yatanawam, mijin yana kamar yana bacci, shine yatanawam, ba bacci ba. Yanamu yana bacci, yatanawam yana kamar yin bacci. An gane? Faƙala fi nafsihi, sai ya faɗa a ransa shi mijin da ya ganta tana zuwa da aska a hannunta, wallahi saddaqal gulam. Kai, ya ce wallahi yaron nan fa yayi gaskiya, shi da gaske yake fa, wato za ta yanka ni kenan fa. Yaron nan da gaske yake ashe da abin da ya faɗa. Falamma wada'atil mar'atul musa, lokacin da matar ta saka aska, wa ahwat ila halqihi, ta dumfari wato makogoronsa, qama wa akhadha Musa, sai ya tashi ya riƙe askar, minha, daga wajenta. Da ya karɓi askar, wa zabaha bihi, sai ya yanka matar da ita. Matsala ta faru, matsala ta faru yanzu. An gane? Matsala ta faru, ya riga ya kashe matar. Yanzu shi wadda ya siyo, kaga shi ne ya afka ko? Yanzu idan hukuma ta zo, waye ya kashe matar? Shi ne ya kashe. Sharrin annamimanci, wannan sharri ne na annabibi. Kuma kaga yadda abin ya zama. Faja'a ahluha, sai dangin matar suka zo. Fara'auha, sai suka ganta maktulatan, suka ganta a kashe, a yashe, ga ta nan gawa ne, an yanka ta kawai. Sai suka fusata, faƙataluhu, sai suka kashe miji suma. Fawaka alƙitalu, sai yaƙi ya afku, bainal fariƙaini, tsakanin ɓangare guda biyu. Ɓangaren miji suka ce an kashe ɗan uwansu, ɓangaren mata suka ce an kashe ɗan uwansu. Sai yaƙi ya afku a tsakaninsu dukansu gaba ɗaya, bayan gagawawakinsu guda biyu. Bi shu'umi zalikal abdul mash'um, da shu'umin annamimancin wannan annamimin. Falizalika, saboda haka mala ya ce sun sammallahu namam fasiqan, dan haka Allah ya ambaci annamimanci da fasikanci. Fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗinsa ya ce, in ja'akum fasiqun, idan fasiki ya zo muku, binaba'in, wato da labari, fatabayyanu, ku bincika sannan ku tabbatar, an tusibu qauman bi jahala, domin kada ku samu wasu mutane da jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari akan abin da kuka aikata kuna masu nadama. Nan za mu aje.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.